Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Har yanzu muna kan magana kan hukuma da tsarin hukuma da al'umma, wato al'ummar da ya kamata tsarin al'umma ya tafi da su. Yayin da muka zo batun miyagu mutane tsaka-tsaki bai kamata bai tafi da su, da kasancewarsu mutane ne wanda suke ba su dace ba. Idan mun tsawaita magana a kansu saboda sun cancanci magana ne a kai, saboda muhimmancinsu, saboda duk wata ƙasa da ta lalace al'umma ce ta lalace, sai ƙasar ta lalace, amma ƙasa tana nan. Bishiya, ƙasa, duwatsu, dabbobi ba su da wata matsala. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Fasadi da bala'in da yake bayyana a cikin ƙoramu da tudu saboda abin da mutane suka yi ne. So da haka matsala ta mutunci ba ta wani abu, don haka ne dole ne mu kiyaye wannan. To, a shugaba ya kamata ya kasance? Mun ji na ƙasa ya kamata su kasance masu biyayya, masu tausayi, masu haɗin kai. Shugaba mai tausayi, mai jin kai, mai riko da adalci. Ya alaƙar shugaba take da waɗannan mutane ta fuskacin magana? Wannan baya saba abin da muka kawo baya. Duk mutumin da yake a sama yana da daraja, yana da kyau ya zamanto yana da kaifin hankali mai zurfi, kuma da bayanai wanda suke kunshe da hikima da hankali da zurfafawa. Harshe na bayanin hankalin mutum ne. Magana ta gari tana nuna hankalin mutum ne. Don haka idan zai magana, ya magana mai kyau, ya magana ta tausayawa. Wannan za mu magana ne saboda ita ce hanyar alaƙar shugaba da mutane, magana. Wannan don haka za mu yi magana, za mu ɗan yi bayani takaitacce kan magana kawai. Kada wani ya ce me yasa sai magana kawai, saboda wannan ne. Shi yasa Allah ma da ya aika Musa da Harun alaihi salam ya ce izhaba ila fir'aun innahu daga faqula lahu qawlan layyinan, ya ce su gaya mishi magana mai taushi. Magana kyakkyawa ita ce muhimmi a cikin musulunci. Magana kamar magani ne. Magana kamar magani ce. Shugaba kada ya yi ta magana da yawa, kada ya yi ta tsawaitawa. Idan zai magana ya yi takaitacciya mai amfani. Kada kullum ya fito ya ta magana, kada kullum ya fito ya ta magana har ya zama yana fita haddin magana ta masu hankali. Domin wanda maganarsa ta yawa to kuskurensa zai yawa, aikin sai fi magana yawa. Imam Ali na cewa alkalam kaddawa qalilun yanfa, qaliluhu yanfa wa kasiruhu qatilun. Magana kamar magani ne, ɗan ƙanƙanin shi yana amfani, amma mai yawansa yana kisa ne. Saboda haka magana tana da amfani, amma ta kasance gajeriya, ta kasance mai amfani. Domin yawan magana da sakin harshe, kasartul hadar in ji Imam Ali, tumillul jalis wa tuhinu ra'is. Yawan magana, shugaba ya ta yawan magana, ya ta yawan magana, tana sa wajen zama ya zamanto ya kusar da mutane. Fada sai zama ko da na magana zai zamanto ya kusar da mutane, kuma tana sa a wulaƙanta shugaba. Shugaban da bai saki bakin sa yadda ya gida mai ta magana, to lallai za a rena shi. Sannan kuma idan shugaba zai magana, ya magana cikin abin nan sauƙi da sanyin harshe da sanyin rai da sanyin zuciya. Abin da ga wasu suna yi na a yi magana cewa ka ringa magana kamar kana fagen yaƙi da zafi a cikin mutane, wannan da suka jingina annabi bai inganta ba, cewa manzon rahama yana magana haka nan. So da haka ya magana sannu sannu, harshe Harafi yana bin harafi, kada ya ringa sassarkewa. Dole shugaba ya san yadda zai magana da harshensa. Kalma tana bin kalma. Idan wani yi masa jayayya sai ya faɗi alheri, idan wani zai musu sai ya shiru, idan wani waye magana sai ya shiru. Wai za khatabahum aljahilun qalu salaman. Idan tana buƙatar amsa sai ya bari wani daga cikin mutanensa ya amsa amsa ta hankali, kada ya sake shi jayayya da wani mutum ɗaya. A cikin maganarsa ya guji baiwa da gori, kada ya ce na yi muku kaza, na yi muku kaza, na yi muku kaza. Wannan ba muhallin gori ba ne. Idan ya kyautata, muhallin gode Ubangiji ne da ya daidai da zai samu sakamako, ya kuma gode al'umma da suka ba shi dama ya musu hidima. Amma ƙasashen mu na Afirka an saba shugaba shi za a gode idan ya hidima, amma wasu ƙasashe su shugaba ne yake godewa cewa an ba shi dama ya hidima din, saboda ya zo mutane suka ba shi dama ya musu hidima. Wannan dama ce mutane suka ba shi da ya kamata ya gode musu, ya kuma gode Ubangiji, ya kuma ji tsoro, ya kuma nemi Allah ya taimaka masa. Ya guji maganar da abin da bai ba, abin da ya san ya faɗa. In yana faɗin abin da ba shi ba, za a zage shi, za a la'ance shi. Yawa idan bai san wani abu ya ce bai sani ba, zai duba. Amma yin shiru da muka ce ba ko da yaushe ne shiru ba. Dole shiru inda yake mahallin shiru, magana inda yake mahallin magana. Idan kuma ba damar magana ya yi shiru, shirun kuma ya zama da tunani. Kamar yadda Imam Ali yake cewa as-samatu bi gairi tafakkurin kharasun, wato yin shiru ba tare da tunani ba shi ma menene? Bebanci ne, mutum ya zama bebe kenan. Yana da kyau in ya yi shiru ma ya zama yana tafakkur, yana tunani. Idan ya zamanto akwai wani kuskure da wasu suka yi, kuma kuskuren da aka mai da shi ga shugaba, kuma ya san abin ya bincike, to ya magana, saboda za a zage shi idan aka ji shiru. Idan kuma kuskuren shi ne ya yi, kuma ya tabbata ba kuskure ba ne, ko kuma ya kuskure da gaske, abin ya zamanto surutu a ƙasa, ya fito ya bayani. Bai kamata bai shiru, ya fito ya bayani, ya fuskantar da abin fuskar da mutane za su ji ya warware musu matsala. Yadda Imam Ali ke gaya Malik al-Ashtar cewa ya fito ya magana, ya kawar da mutane zace-zacen da ke zukatansu, domin haka ya fi maslaha gare shi, kyautatawa ga rayuwarsa, kiyayewa ga haƙƙin mutanen, ba da uzuri ga halinsa, biyan buƙatun mutanen da tsayuwa kan gaskiya. Saboda wani shugaban wulaƙanci ne ke sa ya shiru, wato mutane ba su ma cancance ba su ansa ba, wannan kuskure ne. Imam Ali yana cewa ƙarfin hujja ya fi ƙarfin iko. Hujja ita ce muhimmi, ka fito ka faɗi hujja, ka ba da bayani, da wannan ne za ka samu iko nan gaba, da wannan ne al'umma za ta ga kana samun ta. Kamar yadda ba za ka zamanto ka zaƙe wajen yaban mutane ba, ba za su kai kuma ba za su zaƙe wajen yabanka ba. Kowanne aiki a gani, kuli imalu, ku yi aiki, kowa zai gani. Fa sayar lahu amalakum wa rasuluhu, Allah da manzon za su ga aikin su, wal mu'minun da mu'minai duk za su ga aikin ku. Haka ma zargi kada yi tsanani. Idan mutum ya yi abu wan guda ɗaya laifinsa a faɗi ɗayan ne shikenan, amma kada a kambama. Kambama tana jawo gaba. Idan wani ka bashi aiki ya ɗan yi abu kuskure kaɗan, sai ka kambama kuskuren, to zai sa shi ya zama lajuj, mai tawaye, mai kin abin nan, bin abin da ka abin nan. Idan kai alkawari ka cika, idan kai alkawari ka cika, domin idan ka saba alkawarin za su ƙi ka, kuma za su ƙi gwamnatinka, kuma Allah zai ƙi ka. Wannan ƙa'ida ce. Kamar da Imam Ali yake cewa idan kai musu alkawari ka cika, idan ka saba za ka samu fushin Allah da fushin mutane. Ayoyin Qur'ani da yawa da hadisai da yawa sun zo suna maganar cikawa mutane alkawari. Hatta da mutanen da suke masu yaudara ne, ba da ikhlasi ba ne suke tare da kai, idan kai musu alkawari ka cika.
Amma kai hattara, kada kai musu alkawarin da zai zamanto a ciki akwai mai kada kai musu alkawarin da zai zamanto a ciki akwai rushewar maslahar al'umma da maslahar hukuma baki ɗaya. Saboda haka a hattara da wannan, dole sai an sa tunani sosai. Ya zamanto ka samu yarda Allah a cikin yardan mutane. Mutane suna son adalci. Tabbas ya zo cewa aksarun nasu ya la yaqilun, aksarun nasu la, amma ba ta fuskacin akalul amali ba wanda yake mai ya fito karara adalci, tausayawa. Mutane suna son adalci da tausayawa. Idan kai wannan to tabbas za a sami yardan mutane. Kuma yardan mutane matuƙar gabaɗin mutane suka yarda da kai, akwai yarda Allah ciki. Idan dai umumin mutane generality suka yarda da kai baki ɗaya, alama ce ta yarda Allah. Kada ka zamanto ka danne haƙƙin mutane, ka yi zalunci don na sama su yarda da kai. Domin idan kai haka to za ka samu fushin mutane da fushin Allah, ko da ka samu yardar na sama. Shi kuma yardar sama shine yujhibu fa inna sukhta al'amma yujhibu birr al-khassa. Mun sha da wannan. Fushin amma yana kawar da yardar khassa, ya batar da shi, ba za ma a gan shi ba. Wa inna sukhta al-khassa yuktafar ma'arar al'amma, amma fushin khassa yana iya tafiya ya shafi tare da yardar amma. So da haka lalle haɗin kanka da al'umma da yardar su ba tare da abin da yake zalunci ba, da al'umma ta haɗa kan zalunci ba za ka yi ba. Yawwa, ya zamanto kana da abubuwan da ka kiyaye da kiyayewa. Al'umma ɗin ya zamanto akwai inda za ka hura, akwai inda za ka cija, akwai inda za ka yi magana, ka yi rayuwa yadda kwarjinka zai tabbata. Yawwa, idan ka yawaita magana da yawa, idan ka yawaita dariya, idan ka yi wasa da Zariya, kwarjininka zai tafi a cikin al'umma. Ka'ida ce wannan, aibi ne ga shugaba. Wannan abubuwa ne masu yawa gaske da muka dunkule su a cikin bayanai takaitattu saboda gudun lokaci. So da haka abu na ƙarshe shine alaƙar da ka da mutane, ka ilmantar da su. Wannan muhimmi ne. Da tattalin arziki, tsaro da sauransu, wannan an gama da shi, wato wani abu ne muhimmi wanda yake mun faɗe su a cikin maganganu. Mafi muhimmanci a ciki shine ilmantarwa. Ka rayar da al'umma ta zama mai ilimi, ta zama tana da hankali da tunani. Hankali da neman ilimi da ilimi da sa hankali cikin kowane abu ya zamanto al'ada na mutanen. Shugaba yana da rediyo, yana da talabishin, yana da jaridu, yana da maɗaba'a littattafai, yana da makarantu, yana da komai a hannunsa. Wannan abubuwa ne masu yawan gaske, masallatai da coci-coci da sauransu, da zai iya tarbiyyar al'ummar ƙasarsa domin ta kasance mai hankali. Al'umma ka bata tunani, ka bata hankali, ta san ubangijinta. Akwai mutane za a iya sa ka sa su yi mata bayani. Kai ba za ka iya bayani ba, amma za ka iya bayyanar da mutane, ka ayyana mutane masu yi musu bayani game da ubangijinsu, san ubangijinsu, su san kansu, su san addininsu, su san lahirarsu, su san duniyarsu, su san me haƙƙinsu. Da yawa mutane ba su ma san kawo kansu ba, ba san ma me insan ba, me mutum. So da haka lalle wannan muhimmai ne sosai a cikin siyasar gudanar da hukuma wanda ya shafi alaƙar shugaba da mutane. A taƙaice muke kammala wannan bayanai, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai kuma anjima.